Ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
A ce wai Obasanjo, tsohon shugaban Najeriya wanda ya yaƙi aka kare Najeriya, wai shi ne wai har abin ta kai lalacewar da zai zauna da irin wannan ƙungiyoyi yana taro. Ai ya fi ƙarfin haka.
To idan ka lura da kamar misali su waɗannan ƙungiyoyi ne waɗanda suka fito daga ɓangarori daban-daban na ƙasa, kuma ila yana son ya bayani ne kan abubuwan da suka dami ga baki ɗaya al'ummar ƙasa.
Yo, ai maganar da yake yi ai magana biyu ce. Cewa yake yi a zo a haɗa kai a daina ɓangaranci, ana nuna ƙabilanci. To me kai ka cikin ƙungiyoyin ƙabilanci idan baka so a ƙabilanci? Ƙungiyoyin nan suka ce majalisar dattijai ta gayyaci 'yan Najeriya, ku zo a yi gyaran tsarin mulki. Duk wanda yake wani abu ya dame shi akan tsarin mulki da yadda ake gudanar Najeriya, ku zo a gyara tsarin mulki. Suka ce ba ma yi, ba za a yi ba, ɓata lokaci ne. Obasanjo ce ya goyi bayan su. Gyaran tsarin mulkin nan, kada manta, shi kansa sanda yana mulki ya yi ƙoƙari ya yi shi. Saboda haka ashe tunda ƙoƙarin da ya yi ya gyara tsarin mulki ya gagara, bai kamata ya ce Buhari ba zai yi ba. Dan me yasa ana so a gyara ƙasa, a gyara tsarin mulki don a kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, wai tsohon shugaba ya shiga cikin wasu fitinannun ƙungiyoyi ya zo ya ce wai ba a yadda a yi haka ba? To ba ya son zaman lafiya ne, mu abin da muka ɗauka kenan.
Wannan dama ce ba ƙoƙarin farfaɗo ko kuma nusar da ita gwamnati ba ne akan cewa ga abubuwan da suka kamata, ko kuma yana ganin kila ta yi bacci ya ce a tada ta?
Wato idan da so yake a yi, bai fi ƙarfin ba zai gagara ya zauna da shugabannin ƙasar nan ya ce ga shawarar da zai ba. Ai ba so yake a gyara ba. Dole Obasanjo ya abin da yake so.
To amma ganin kamar duka maganganun da yake yi shine ƙoƙarin a gyara ƙasa ko kada ta wargaje. Shin za ce menene laifin shi a cikin wannan lamari?
To menene A'a, bari in gaya maka me na raba kan ƙasa da yake magana. Hangen shugaba Muhammadu Buhari shine idan akwai talauci a arewacin Najeriya, a arziki a kudu, mai daga ɓangare guda ake samu a ƙasar nan, ƙasar nan zaman lafiya da kwanciyar hankali zai yi wuya. Ya sa wannan gagarumin aiki da ake na nemo man fetur kuma ana samu a arewacin Najeriya. Arewa da mai, kudu da arewa, za a yi zaman lafiya.
A yanzu misali akwai yiwuwar cewa za a iya ɗaukan wasu daga cikin shawarwarin da ya ba da, kamar na taro ka tattaunawa kan al'amuran ƙasa da kuma janyo duk wasu masu ruwa da tsaki
Taro na tattarawan ƙasa, shi me yasa bai yi ba sanda yana mulkin? Akwai tsarin mulki na Najeriya, duk wanda ya yarda demokradiyya, muna da zaɓaɓɓiyar majalisa, dattijai da majalisar wakilai su ne wakilan jama'a. A tsarin mulki na Najeriya su suka amince su dubi tsarin mulki.